الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Anasi a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan 6, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan 1, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 181 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 247, faɗin Allah ta'ala: wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
نعم.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
نعم.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
نعم.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
نعم.
والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce: wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Wannan ayar muna cikin karatunta a satin da ya gabata, mun zo ƙarshe ƙarshenta, mun faro tun daga inda Allah ta'ala yake ba mu labari dangance da amsar da annabin Bani Isra'ila ya ba su a lokacin da suka buƙaci ya naɗa musu wani shugaba da zai jagorance su su yi yaƙi a cikin hanyar Allah, domin su dawo da matsayinsu da martabarsu da aka ƙwace musu da zuriyarsu da aka ribace. To amsar da ya ba su, ya ce musu cewa Allah ya naɗa muku Taluta a matsayin shi ne sarki. To sai suka ƙalubalanci wannan naɗi na sarauta, suke ganin Taluta bai cancanta ba, anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya ma za a yi mulki ya kasance a gare shi a kanmu, ya zama shi ne yake wato shugabantar mu, shi ne sarkinmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhali mu ne muka fi cancantan mulki fiye da shi, saboda mu ne 'ya'yan sarauta, mu ne 'ya'yan gidan annabta, alhali shi bai fito daga gidan sarauta ba, gidan Yahuza, bai fito ba daga gidan annabta, gidan Lawi, ya fito daga gidan Binyamin ne. Sannan bayan wannan kuma walam yu'ta sa'atan min al-mal, ba a bashi yalwa ta dukiya ba, ba yi da dukiya wadda ya cancanci a yi masa da'a da biyayya a kanta saboda ita, ko kuma wanda zai iya shirya rundunar yaƙi da wannan dukiya tashi. Qala, sai annabin ya ce da su: inna Allah astafahu, lalle Allah ne ya zaɓe shi, lalle Allah ya zaɓe shi. Wannan shine hujja ta farko. Naɗa Taluta a matsayin sarki zaɓi ne na Allah, wanda babu jayayya akan wannan.
Bayan wannan kuma Allah cancantarsa ya kalla ya zaɓe shi, an zaɓe shi ne saboda cancantarsa. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, kuma Allah ya ƙara masa yalwa a cikin ilimi, yana da faffaɗin ilimi, wal jism, sannan kuma yana da ƙwarin jiki, yana da ƙarfin jiki, yana da jarinta. A nan za mu fahimci cewa ashe shi mulki da shugabanci ba wato abu ne da yake faruwa ko abu ne da ake tabbatar da shi ta hanyar cancanta, ba ta hanyar gado ba. A tsari na shugabanci ba maganan gado a ciki. Idan kaga an mayar da tsarin shugabanci ko sarauta harkar gado, to wannan ba tsari ba ne na shari'a, sai dai abu ne na gargajiya da sauransu. Amma a tsari na dokar shari'a cancanta ake kallo. Shi yasa hatta khalifanci na musulunci zaka ga wanda suke su ne dangin annabi na kusa da shi, ba su ne suka yi khalifanci a karan farko ba, irin su Sayyidina Ali da sauransu, don a nuna maka abin cancanta ne, abin cancanta ne, ba gado ba ne. Idan wanda ya yi gadon ya cancanta sai a naɗa shi, saboda yana da wani ƙari na ƙwarewa akan wanda bai gada ba. Amma in bai cancanta ba to a ɗora wanda ya cancanta. Wannan shi ne. Shi yasa sai suke ganin me yasa za a ɗora Talut alhali bai gada ba, ba ɗan gado ba ne. To sai aka nuna musu cewa ai harkar sarauta ba harka ba ce ta gado, zaɓi ne na Allah. Sannan ana son a nuna maka cewa shugabanci, wanda suke zaɓen shugaba ba gama garin mutane ba ne. Masu zaɓen shugaba a ƙa'ida ta shari'a su ne ahlul halli wal aqd, wato masu ƙaryanka, wanda su suke kullawa suke kwancewa. Daman akwai mutane wanda ake mutane ne masu hankali, masu tunani, wanda ake zaɓen su su kasance kusa da harkar shugabanci, wanda duk wani abin da zai faru to su ne za su yi ruwa su yi tsaki wajen warware matsala. To ko da shugaba ake so a canza, ko wani shugaba ya mutu ko wani abu irin wannan, ana son a canza shugaba, to su wannan ahlul hal wal aqd din su ne za su yi ruwa su yi tsaki, su duba ka'idodi na shari'a. Dama masu ilimi ne, a duba dokokin shari'a, a duba waye cancanta sai a naɗa shi. Amma tsarin mulki na demokuraɗiyya da ake bi a yau, wanda za a zo kowa zai zo ya jefa ƙuri'a da mutumin kirki da mutumin banza, to kaga wannan ba tsari ba ne na shari'a. Domin a ka'idan duniya tun farkon duniya har yanzu zaka ga mutanen da suke ba na kirki ba su suka fi yawa. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Da haka Allah ya ce idan ka ce zaka yi biyayya ga mafiya yawan mutanen da suke ban ƙasa, za su batar da kai daga hanyar Allah. Galibin yawa yawan mutane ba mutanen kirki ba ne. To idan aka ce gaba ɗaya ga maganin mutane da za su zaɓi shugaba, to da wuya a zaɓi mutumin kirki, domin wanda ba mutumin banza ba zai zaɓi mutumin kirki ba, zai zaɓi irinsa ne wanda zai taimaka masa ya yi harkansa. In mashayi ne zai kalli wane ne ya fi zama mashayi, in mazinaci ne zai kalli wane ne zai ba shi dama ya ci gaba da zinarsa. Duk aikin da yake yi to zai kalli wane ne wanda in ya hau zai ba shi damar ya ci gaba da yin wannan fitsara nashi, shi zai zaɓa. Da haka sai ga an yi zaɓe an ƙare, ga wanda suka cancanta, masu ilimi, wanda suka san addini, masu san addini, wanda an tabbata 100% in sun hau za su taimaka wa addini. Sai kaga an zo ƙarshe wajen bayar da sakamako a ce ba su suka ci ba. Me yasa? Domin wanda suka zaɓe su, wanda su ne mutanen kirki, 'yan kaɗan ne a cikin al'umma. Ƙuri'ansu ba za ta ba su damar su kai ga shugabanci ba. Sai kasance wanda bai cancanta ba shi zaka ga ya zo ya hau karagar mulki, domin an bar abin a hannun gama garin mutane. Da ƙuri'ar malami limamin masallacin juma'a da ƙuri'ar karuwa duka matsayinsu ɗaya. To kaga wannan ba tsari ba ne na shugabanci. Haka shugabanci ahlul halli wal aqd su suke naɗa shugaba. Shi yasa wa'annan ba su zaɓi sun ce to mu zaɓi, mu taru mu zaɓi shugaba ba, sai suka koma wajen wa? Wajen annabinsu, shine wanda yake da wukar yanka. An gane ko? Shi kuma ta hanyar wahayi Allah subhanahu wataala ya tabbatar masa cewa ga wanda ya cancanta. Da haka mulki ta hanyar cancanta ne. Kuma ana nuna maka cewa jahilci yana hana mutane su fahimci ma'aunai na al'amurra. Jahilci yana hana mutane su gane ma'auni na al'amurra, wato sikeli wanda yake na adalci ba sa iya ganewa. Shi yasa waɗannan Banu Isra'ila saboda jahilcinsu sai suke ganin Talut bai cancanci mulki ba saboda shi bayi da dukiya kuma ba ɗan gado ba ne. Wannan shine ma'auninsu.
Alhali ma'aunin shari'a ba wannan ba ne. Ma'aunin shari'a cancanta ne, same ka ka cancanta, kana da ilimi, kana da ƙarfin jiki da sauran abubuwan da ake buƙata. Shi yasa ya ce musu inna Allah astafahu wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, sai ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Wannan shine ci gaban karatunmu. To kuma Allah yana bayar da mulkin sa ga wanda ya so. Wannan ƙarshen tika tika kenan. Allah yana bayar da mulkin sa ga wanda ya so da gwargwadon abin da wato yanda hikimarsa ta gudana. Allah yakan zaɓi wanda ya so wato bisa gudanar hikimarsa, kamar yadda ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala yake cewa kul, ka ce Allahumma malikal mulki, ya Allah mamallakin mulki, wanda mulki a hannunka yake, kai kake mallakarsa. Tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kana fizge mulki daga wanda ka so. Wa tu'izzu man tasha, kuma kana ɗaukaka wanda ka so. Wa tuzillu man tasha, kuma kana kaskanta wanda ka so. Biyadikal khair, a hannunka dukkanin alkhairi yake. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan dukkanin komai. Ya nuna mulki a hannun Allah yake, shi ke bayar da shi ga wanda ya ga dama. Anan za mu fahimci cewa Allah shine yake bayar da mulkinsa ga wanda ya so, ba wanda yake so ba. Mu kiyaye wannan, ga wanda ya so ba wanda yake so ba. Ba lalle ba ne Allah ya bayar da mulki ga wanda yake so, tunda a tarihin duniya an ga Allah ya bayar da mulki ga wanda baya son su, irin su Fir'auna, irin su Namarud da sauransu. Allah ya ba su mulki amma baya son su. Don haka kasancewar Allah ya ba wani mulki ba shi yake nuna Allah yana son shi ba. Wannan ba shi yake nunawa ba, ba shi ne ma'auni ba. Tunda Allah ya bayar wani mulki ya nuna Allah yana son shi, ba shi ne ma'auni ba. Mulki haraka ce wannan ta abin da ya shafi duniya. Allah yana bayar da shi ga wanda ya so, sai ya bayar da shi ga wanda bai cancanta ba domin jarrabawa. Yanda kuke haka ake dora muku shugaba. Idan kun kasance ba mutanen kirki ba, kun bar dokar Allah, kuna sabawa Allah, kuna zalunci, kuna abubuwan da bai dace ba, sai Allah ya naɗa muku irinku. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Kamar haka Allah yake dora wani sashi na azzalimai akan wani sashi saboda abin da suke aikatawa. Sai Allah ya dora muku shugaba irin ku azzalimi wanda zai ta zaluntar ku, kamar yadda kuke zaluntar matanku, kuke zaluntar ƴaƴanku, na ƙasa da ku, mabiyanku. Allah ya dora muku kuma wanda zai zalunce ku. Amma in za ku gyara ɗabi'unku da halayenku ku zama wani kirki, to sai Allah ya zaɓa muku mutanen kirki. Wannan shine sunnar Allah a ban ƙasa. Haka Allah yake bayar da mulkin sa ga wanda ya so gargwadon hikimarsa, ko na kirki ko ba na kirki ba. Domin aikin Allah dole ya kasance yana tare da hikima. A nan ba dan hikimar Allah ta gudana akan cewa Taluta shine ya cancanci wannan mulkin ba, to da Allah ba zai bashi ba. Sannan muna fahimtar cewa ashe mulkin 'yan adam mulki ne na Allah, asalinsa mulki ne na Allah. Da Allah ya ce wallahi yu'ti mulkahu man yasha. Wannan mulki ko kuma wannan sarki da zaka same shi a masarautarsa, gashi sarki ne a masarautarsa, amma bisa ga hakika bai samu wannan mulkin ba sai da izinin Allah. Haka mulki asalinsa na Allah ne shi kadai, shi ke bayar da shi ga wanda ya so. Sannan muna fahimtar cewa hatta mallakar mu ga abin da muke mallaka, zaka ga kana mallakar wasu abubuwa na mallaka, kana da kuɗi, kana da dukiya, kana da iyali, kana da gidaje, kana da kaza, wannan duka mallakar ka ne. Kana da dabbobi da kaza, ana cewa abu kaza mallakar wane ne. Amma wannan ba mulki ba ne a sake, laisa mulkan mutlaqan, ba mulki ba ne wanda yake sakakke, wanda zaka yi tasarrufi cikin abin da ka mallaka yanda kake so. Wannan mulki naka an ƙayyade shi da izinin Allah, zaka gudanar da shi ne bisa ga abin da Allah ya maka izini. Ba za ka yi tasarrufi a cikin abin da ka mallaka yanda kake so ba, sai da gwargwadon abin da ya dace da shari'a. Da a ce mutum zai buƙaci ya yi tasarrufi da abin da ya mallaka yanda ya so, in dukiya ce ya talafa ta ko ya ƙona ta, in dabba ce ya ta azabtar da ita, to za a ce masa baka da wannan damar, ba a baka wannan damar ba. Ko da ka ce dan me mallaka ta ne, ai dabba ta ce, ba za a yi ka ci gaba da azabtar da ita ba. Domin mulkin ka yana bibiyar mulkin Allah ne subhanahu wata'ala. Ko gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Zaka mulkin ka yana bibiyar mulkin Allah ne. To Allah ya yi maka doka, mulkin ka ya tsaya iya tasarrufi na dokar shari'a. Kana tsallake dokar shari'a to ka saba wa Allah, ka saba wa Allah.
Kuma zaka haɗu da shi subhanahu wata'ala. Sannan ana nuna mana cewa wato komai yana gudana ne da mashi'ar Ubangiji, don haka ana tabbatarwa Allah mashi'a. Allah subhanahu wata'ala yana da mashi'a, saɓani yadda masu wata gurɓatacciyar aƙida, aƙidan ƙadariya da sauransu, suke ganin akwai abubuwan da suke gudana ko da Allah bai so su ba. Suna ganin abubuwa na sabo da ake aikatawa suna faruwa ne ba tare da Allah ya sani ba ma, ba tare da mashi'ar Ubangiji ba. Zaka in zaka aikata zina, Allah bai san zaka aikata ba sai da ka aikata, sannan shi ma ya sani. To wannan tauyewa Allah matsayi ne, tauye ilimin Allah ne, da haka jingina wa Allah na kasa ne. Wannan gurɓatacciyar aƙida ce. Abin da yake shine tabbatacciyar aƙida, komai yana gudana ne da mashi'ar Allah, mai kyau ko mara kyau, da gwargwadon abin da hikimarsa ya gudana. Hatta abubuwa marasa kyau da Allah yake kaddarawa akwai hikima a ciki, dan in babu abin da yake mara kyau ba za ka san abin da yake mai kyau ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha, ya tabbatar wa kansa mashi'a. Mashi'ar Ubangiji tana bibiyar hikimarsa ce, mashi'ar Ubangiji tana bin hikimarsa ne. Komai na mashi'arsa to yana gudana ne akan hikima. Allah ta'ala ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Ku ba za ku so faruwar abu ba kuma ya faru sai idan Allah ne ya so. Komai yana faruwa ne da mashi'ar Ubangiji. Inna Allah kana aliman hakima. Ce lalle Allah ya kasance masani ne kuma gwani. Da haka mashi'arsa tana gudana ne bisa gwanintarsa da kuma hikimarsa. Sannan ana nuna maka cewa ayyukan bayi, ayyukan Allah subhanahu wata'ala suna gudana ne bisa ga mashi'arsa, ba wani wanda yake tilasta shi, ba wani wanda ya yi wa Allah dole ya ce Allah sai ya yi kaza, ya tilasta Allah ya yi abin da bai so ba. Shi Allah fa'alun ne lima yurid, ba wanda ya ya sa shi ya yi abin da bai so ba. Duk abin da kaga ya faru to ya faru ne bisa mashi'a ta Ubangiji, ganin damarsa, ba wai wani ne ya tilasta shi ba, ba wani ne ya tilasta shi ba. Domin Allah shine al-muhaiminu ala kulli shay'in, shine wanda ya mamaye yake da cikakken iko akan dukkanin komai, shi ke yin tasarrufi da halittarsa yadda yake so. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah shine yake bayar da mulkin sa ga wanda ya so. Da haka ya so Talut ya zama shine sarki duba da cancantarsa, shi yasa ya naɗa muku shi a matsayin sarki. Yace wallahu wasi'un alim. Shi kuma Allah wasi'un ay zu si'atin fi jami'i sifatihi. Allah ma'abucin yalwa ne a cikin dukkanin sifofinsa. Allah wasi'un ne fi ilmihi, yana da yalwa a cikin arzikinsa, a cikin iliminsa. Ilimin Allah yalwataccen ilimi ne. Wa fadlihi, falalar Allah tana da faɗi. Wa karamihi, karamcin Ubangiji yana da yalwa, yana da faɗi. Wa qudratihi, ƙuduran Allah tana da faɗi. Wa quwwatihi, ƙarfin Allah yana da faɗi. Wa ihatatihi bi kulli shay'in, haka kewayewar Allah game da dukkanin komai tana da faɗi. Wa jami'i sifatihi wa af'alihi, haka dukkanin sifofin Allah da ayyukan Ubangiji subhanahu wata'ala akwai yalwa a cikinsu. Yake ce Allahu wallahu wasi'un, Allah yana da faffada, wato yana da zusi'atin fi jami'i sifatihi, ma'abuci yalwa ne a cikin dukkanin sifofinsa. Shi yasa shi yake yalwatawa ga wanda yake so, ya faɗaɗa arzikin wanda ya so, ya kuntata na wanda ya so. Sannan Allah ya ce alimun, wallahu wasi'un alim. Kalmar alim ai zu ilmin bi kulli shay'in, Allah ma'abucin sani ne game da dukkanin komai, ciki hadda ilimin sanin cancantar wanda ya dace da mulki ko kuma wanda ya dace da wata falala daga cikin falalarsa, wanda Allah ta'ala yake bayar da wannan falala ta shiga wanda ya so. Da haka Allah shine mafi sani inda ya dace ya ajiye risalarsa. Allahu a'lamu wallahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Allah shine mafi sani inda ya dace ya ajiye risalansa. Wallahu a'lamu haisu yaj'alu wilayatuhu. To kuma Allah shine mafi sani inda ya dace ya ajiye wulayarsa, waliyantakarsa da shugabancinsa. Wannan shine wato ainihin ma'anar ilimin Allah. Allah ma'abuci ilimi ne. Inna Allah wasi'un alim. Lalle Allah mai faffaɗin ilimi ne kuma wato ainihin wanda yake masani. Ma'ana zul fadli alladhi yamudduhu ila man yasha'u min ibadihi. Allah ma'abucin falala ne wanda yake faɗaɗa wannan falala ta shiga wanda ya so cikin bayinsa. Haka yana da damar ya fifita wanda yake so akan wanda ya so, dan shi ne ya san inda ya dace ya ajiye risalansa da shugabancinsa da duk wata falala tasa. A nan kuma akwai tabbatarwa Allah sunaye guda biyu, shine suna na wasi'un da kuma suna na alim. Haka Allah alwasi'u ne al'alim a cikin sunayen Allah.
Wannan sunaye ne daga cikin sunayen Allah da kuma abin da suke kunshe da shi na sifofi da hukunci, wanda wannan bayanin ya tabbata mun yi shi a cikin littafin da muka karanta na Alqawaidul Musla, sunaye wato sifofi da ake samu ƙarƙashin sunaye, da kuma tabbatarwa Allah wato yalwa da wato ihata, kewaye dukkanin komai da iliminsa da kuma wato ainihin ƙuduransa. Da haka Allah ta'ala mai faffa wato mai ma'abuci yalwa ne a cikin sifofinsa da ayyukansa. Shi yasa ya ce wallahu wasi'un alim. A taƙaice Allah ta'ala yake ba mu labarin amsar da annabin ya ba wa mutanensa bayan su yi masa waccan tambaya akan ya naɗa musu sarki. Ya ce musu wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu ya ce da su inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, lalle Allah ya naɗa muku Talut a matsayin sarki. Qalu, suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya mulki zai kasance gare shi akan mu, ta yaya zai zama sarkin mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhali mu ne muka fi cancantar mulki fiye da shi, wa lam yu'ta sa'atan min al mal, kuma shi ba bashi wata yalwa ta arziki ba, bai da dukiya. Qala, sai annabin ya ce da su inna Allah astafahu, lalle Allah ya zaɓe shi, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, kuma ya ƙara masa yalwa a cikin ilimi da kuma gangar jiki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, kuma Allah shine wanda yake bayar da mulkinsa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, kuma Allah wasi'un ne, mayalwaci ne, alimu wanda yake masani. Sai Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Allah ta'ala bayan wancan bayani da ya gabata, sai Alkur'ani kuma ya ci gaba da hakaito mana cewa annabinsu bai takaita akan waɗancan hujjoji da muka ambata ba, wanda suke nuna cancantar Taluta ga mulki da kuma jagoranci. Bai takaita akan waɗancan hujjojin ba. A can ya faɗi hujjoji guda nawa? Hujjoji guda huɗu, cewa Allah ne ya zaɓe shi, sannan kuma ya ƙara masa yalwa cikin ilimi, ƙara masa yalwa a cikin girman jiki da ƙarfin jiki da jarunta, sannan kuma ya ce Allah kuma shi ne yake bayar da mulkinsa ga wanda ya so. Da haka haka Allah ya so bayan da muka iya. Sannan kuma sai ya ci gaba da nuna musu kuma wani ƙari wato na hujjoji da suke nuna cancantar Taluta ga mulki. Da haka sai ya koro musu, ya bayyana musu wata alama wadda take nuna cancantar Taluta ga mulki, shi ya cancanta da wannan matsayin. Ya nuna musu irin aya da alama da za ta tabbatar da zukatansu, ta gusar da duk wata shakka da take cikin zukatansu, sannan kuma ta yalwata kirjinsu su gamsu da abin da aka gaya musu. Shi yasa a cikin tafsirin Alusi da wasu daga cikin tafsirai na malamai suke cewa su Bani Isra'ila din su ne ma suka nemi da a sama musu wata aya, wata alama, wata mu'ujiza, wata alama da za ta nuna Taluta shine ya cancanci wannan mulkin. Bayan dukkan waɗannan hujjojin da aka gaya musu ba su gamsu ba, ce suna buƙatar wata alama da za ta gamsar da su. An gane wannan? Su suka nemi haka. To sai annabin nasu ya ce da su wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, sai annabin su ya ce da su lallai alamar da take nuna cancantar mulkinsa, inna ayata mulkihi, lafazin aya shine alama, kamar da Allah ta'ala ke cewa awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, shin bai ishe su aya ba ya zama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam malaman bani Isra'ila sun san shi, malaman bani Isra'ila sun san shi, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar da suka san 'ya'yan cikin su. Wannan bai ishe su aya ba. Kaga awalam yakul lahum ayatan, ay awalam yakul lahum alamatan, shin wannan bai ishe su hujja ba, bai zama wata babbar alama a gare su ba? Wannan ya nuna cewa aya a nan shine mai alama allati tadullu ala annahu wato haqqun, alama ce da take nuna cewa abin da aka gaya musu ɗin nan na cancantar Taluta ga mulki gaskiya ne. A nan akwai nuna rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala A yayin da yake ajje, wato yake ƙarfafa al'amurra da ayoyi da mu'jizoji domin ya tsayar da hujja akan wanda ake so ya tsayar musu da hujja. Wannan rahama ce ta Ubangiji. Wa qala lahu nabiyuhum inna ayata mulkihi, annabinsu ya ce da su alamar mulkinsa. Sa maka alama da wata mu'jizar da za ta sa maka gamsuwa, wannan rahama ce daga Ubangiji. Inda Allah ya ga dama sai ya ce ka aikata kaza ko ka bar kaza, ba tare da an baka wata mu'jiza ba, ba tare da an baka wata alama ko aya ba. In ka yi, Allah ya maka rahama, in ka ƙi, ka yi girman kai, Allah ya maka azaba. In Allah ya ga dama sai ya yi haka, ya ce musu Taluta shine mulki, shine sarkinku, shine zai mulke ku, kuma ba tare da ya ba su wata alama ba, ba tare da an ba su wata mu'jiza ba. In Allah ya ga dama sai ya yi haka. To amma saboda rahama tasa sai ya sanya musu wata alama da za ta sa musu gamsuwa. Wannan kaga rahama ce. Ya sa musu wata mu'jiza da za ta wato bayyana musu wata mu'jizar da za ta gamsar da su, saboda rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya aiko musu da wato ayoyi wanda zai natsar da zukatansu ya kuma tsayar da hujja a kansu. Shi yasa a hadisi manzo Allah yake cewa ba wani annabi da Allah zai aiko, ba wani annabin da Allah ya aiko face sai ya bashi wata alama, wata mu'ujiza wadda mutane za su yi imani ta dalilin wannan mu'ujizar. Duk wani annabi sai an bashi wata mu'ujiza wadda mutanensa za su yi imani. Wani abin da zai gagari koyo shine mu'ujiza, abin da zai gagari mutane su kwaikwaye shi a ciki. Misali in kaga annabi irin su Annabi Salih an bashi taguwa, Annabi Musa an bashi ayoyi guda 9, Annabi Isa yana tayar da matattu da sauransu. Ta irin wannan alamomi duk wani annabi yana da wata aya wadda zai zo wa mutanensa da ita, wanda zai sa su yi imani, su gamsu cewa wannan aikakke ne daga Allah. Kuma irin mu'jizar da kowa zai gamsu cewa wannan ba sihiri ba ne. Ina fata an fahimta. Don haka abkuwar ayoyi hikima ce a bayyane. Idan Allah zai tabbatar da wani abu sai ya haɗa wannan abin tare da wata mu'jiza, tare da wata aya. Wannan hikima ce. Domin watakila inda wani annabi zai bayyana ya ce muku ni annabi ne, ku yi abin da na umarce ku, ku bar abin da na hane ku, in ba haka ba zan yaƙe ku, in zubar da jininku, in ribace dukiyoyinku. To da wannan ba zai sa a gamsu ba a yi masa da'a. An gane wannan? Wasu za su iya cewa ba su yarda ba, domin annabi ya zo da mu'jizar ma, amma wasu ba su yarda ba saboda taurin kai. To balantana bai zo da wata aya ba, bai zo da wata alama ba. To kaga wannan zai yi wahala ya ce wa mutane ku zo ku yi min da'a, ku yi kaza, ku bar kaza, Allah ne ya aiko ni, mutane su gamsu. Amma saboda rahamar Ubangiji da hikimarsa sai ya sanya duk wata risala ta wato da zai aiko annabinsa da ita sai ya haɗa ta da wata aya, wata mu'jiza da za ta gamsar da mutanen wannan annabin, domin a tsayar musu da hujja, mutane su amsa wannan kira da ake musu. To shi ma Talut sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan ayar, wannan alamar da za ta tabbatar da cewa shi ya cancanci mulki. Shi yasa wasu ma suke cewa ya nuna cewa Talut ɗin nan annabi ne, tunda inda ba annabi ba ne ba za a bayyana mu'jiza ba a hannunsa. Suka ce wannan mu'jiza ce. Me yasa muka ce mu'jiza ce? Suka ce an kalubalance su. Suka ce inda karama ce, ita karama ba a yin tahaddi da ita, ba a cewa ku zo in nuna muku. Amma tunda aka yi tahaddi cewa ku zo za a nuna muku aya, ya nuna cewa mu'jiza ce. To amma ko da an nuna cewa mu'jiza ce, ba zai zama mu'jizar Taluta ba, sai dai zama mu'jizar annabin Talut, shine annabi Samuel. Domin annabin su ne ce ku zo in nuna muku ayar cancantar mulkinsa. Ashe ayar ta annabin ce ba ta Taluta ba ce ba. Shi Taluta din sai dai ya zama wata karama ce a gare shi, kamar wato irin karamar waliyai, wanda kuma wato ainihin duka Ahlus sunna sun yarda da karamar waliyai. Da haka maganan dai ita ce Taluta din ba annabi ba ne, amma wannan aya ce aka nuna musu a hannun wannan annabi, annabi Samuel, aka nuna musu ayar da za su gamsu cewa Talut shine ya cancanci mulki. Shi yasa Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, lalle alamar da take nuna cancantar mulkin sa, an ya'tiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum, shine akwatin nan da kuka sani. Shi yasa aka kawo shi da alif da lam. Akwatin nan da kuka sani, tabutul ahad, wato zai zo muku, fihi sakinatun min rabbikum, a cikinsa akwai natsuwa daga Ubangijinku. An ya'tiyakum, wannan an din da abin da ta shiga ciki na wannan fi'ilin za a awwala su da masdari a matsayin khabaru inna, wato inna ayata mulkihi cantan na baya khabar ne na inna.
Lakin zaka iya awwala su da masdari, ana iya cewa wato inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabut, inna ayata mulkihi ityanukum at-tabut, sai kai tawilin sa da masdar. Alamar mulkin sa zuwan akwati, akwati ya zo muku, an ya'tiyakum at-tabutu, wato wannan akwatin da kuka sani ya zo muku. Lafazin at-tabut ya zo da wazanin fa'alut, kamar yadda Zamakhshari da sauran wasu daga cikin malaman tafsiri suka rinjayar, suka ce daga at-taub ne, daga at-taub. At-taub shi yasa tuba ake kiransa da suna at-tauba, shine mai arrujo, dawowa, abinda suke dawowa zuwa gare shi, suke samun natsuwa in sun gan shi. Wannan ta'un din da ta shiga ciki ba ta'ut ta'anis bace, an gane ko? Ba ta'un bace ta ta'anisi, kamar kalmar jabarut ne, malakut, jabarut da sauransu. Haka ta'un din ba ta ta'anisi bace. Abinda ake nufi da shi wani akwati wanda wasu malamai suka ce akwatin attaura ne, akwatin da ake sanya attaura a ciki. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa ya yi ƙoƙari ya ambaci abinda Bani Isra'ila suka faɗa na girman wannan akwatin, cewa akwatin faɗinsa zira'i 2, wato tsawonsa zira'i 2.5, faɗinsa zira'i 1.5, ɗagawarsa sama shi ma zira'i 1.5. Haka wasu daga cikin malamai suka faɗa. An ruwaito kuma daga Abi Ja'far yana cewa wannan akwatin shine akwatin da mahaifiyar Annabi Musa ta sanya Annabi Musa a ciki. Da dama daga sama aka saukar mata da shi, ta sanya Annabi Musa a ciki. Shine Bani Isra'ila suka ci gaba da riƙe shi suna girmama shi, har abin da ya faru na ƙwace shi da Falastinawa suka yi, suka ƙwace shi. Wasu kuma suka ce a'a, akwatin asalinsa tun lokacin Annabi Adam aka saukar da shi, da haka mutanen kirki suka ci gaba da gadansa, wannan ya gade shi, wannan ya gade shi, har ya zo hannun zuriyar Annabi Yaqub, wanda a lokacin ne da suka yi sakaci, suka yi ta fasadi, suna ɓanna, to sai Allah ya hushi ya ɗauke wannan akwatin. Suka ce a ciki akwai gumakan, akwai tamasil, gumakan annabawa a cikin wannan akwatin. Wasu ma suka ce a'a, shi akwatin wato yana ma magana, suka ce akwati ne da yake magana, idan suka zo wajensa Bani Isra'ila zai musu hukunci, idan mutum biyu suka samu saɓani zai zo yi magana ya musu hukunci. Amma wannan duka Isra'iliyat ne, babu wani abu da yake tabbatar da haka a ƙa'idodi na shari'a. Da haka dai akwati ne wanda abinda malamai suka rinjayar, wanda shine abin da ya fi zama kusa, akwati ne na attaura, an yi atiya kuma tabutu. Kuma ya kasance wannan akwatin idan suka zo za su yaƙi, idan suka zo yaƙi to wata jama'a daga cikinsu takan ɗauko wannan akwatin tare da su. Masu akwatin su suke shigewa gaban sojoji, su suke shiga gaba suna ɗauke da wannan akwatin. Don haka idan suna ganin wannan akwatin a gabansu sai ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, wannan sai ya zama sababin cin nasararsu. Wannan shine wannan akwatin. To a lokacin sun samu dogon lokaci ba tare da sun ga wannan akwatin ba, saboda Falasɗinawa sun zo sun ɗauke musu shi. To sai aka ce ayar da take nuna mulkin Talut, take nuna cewa shi ne ya cancanci zama sarki, za a dawo muku da wannan akwatin. Dama suna jin baƙin ciki da damuwa na raba su da wannan akwatin. To aka ce za a dawo muku da wannan akwatin dan a kwaɗaitar da su, a kuma ɗora su game da yin ɗa'a ga shi Talut ɗin, zamo za su iya masa ɗa'a, ba za su bijire masa ba, tunda suna ganin rashin cancantarsa. To zuwan wannan akwatin zai wato ɗora su akan yi wa Talut ɗa'a, domin in ba a samu ɗa'a ga shugaba ba to ba yanda za a yi abubuwa su tafi yanda ake so. To wannan akwatin aka ce an yi atiyakum at-tabut fihi sakinatun. Kalmar as-sakina daga as-sukun ne, wa huwa subutu shay'i ba'da at-tahrik, shine tabbatuwar abu bayan motsi, abin da yake motsi ya tsaya wuri ɗaya ya daina motsawa, wannan shi ake kira da Larabci as-sukun. Ko kuma ya zama daga as-sakanu ne bi fathil kaf, as-sakan, wa huwa kullu shay'in sakanat ilayhi an-nufus wa hada'at, shine dukkan abin da zukata suke samun natsuwa zuwa gare shi, abin da zuciya take samun natsuwa zuwa gare shi, wato idan ta gan shi, idan ta samu kanta tare da shi. Sai zama ma'anarsa sai annabinsu ya ce da su domin ya gamsar da su cewa Talut shine wanda ya cancanci mulki, sai ce inna ayata mulkihi, lalle alamar mulkinsa, ai alamata mulkihi, alamar mulkinsa, cewa wannan mulkin nashi daga Allah ne, ba son zuciya bane, shine an ya atiya kuma tabutu, wannan akwatin naku da kuka sani ya zo muku, ma'ana a dawo muku da shi bayan da an ƙwace muku shi. Fihi sakinatun min rabbikum, wato a cikinsa akwai natsuwa daga Ubangijinku, ko kuma ya zama ma'anansa fi itiyanihi sukunun linufusikum wa tuma'ninatun laha, A cikin zuwan wannan akwatin akwai natsuwa ga zukatanku. Dawar wannan akwatin zai sa zukatanku su natsu, domin ƙwace muku shi da Falasɗinawa suka yi. A wani ƙauli na Ibn Abbas cewa Allah ne ya ɗauke shi saboda ya yi fushi da su. Wasu ce a Bani Isra'ila ne, abin nan Falasɗinawa ne suka yaƙe su suka ɗauke wannan akwatin. To kaga raba su da wannan akwatin ya jefa su cikin damuwa da ɗimuwa da tashin hankali. To an yi a ce kuma tabut fihi sakinatun, ma'ana sai zamo fihi wannan damirin ya'udu ila me? Ila itiyani tabut, wa fi itiyanihi sakinatun min rabbikum. A cikin zuwan wannan akwatin, dawo muku da wannan akwatin, to akwai natsuwa wato daga Ubangijinku, zai sa zukatanku su natsu, damuwar da kuke ciki ta gushe. Ko kuma ya kasance fihi damir ɗin nan zai koma zuwa ga me? Zuwa ga at-tabut. Sai zama a cikin wannan akwatin sakinatun min rabbikum, akwai abin da yake sa muku natsuwa daga Ubangijinku, wanda shine at-taura, kamar da wasu malamai suka faɗa. Ce at-taura dama akwati ne na at-taura, da a cikin akwatin akwai abin da yake sa mu zukatanku natsuwa, wanda shine at-taura da take ciki. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da yake cikin akwatin wani gunki ne mai kama da Musa, yana da kai irin na Musa, yana da wutsiya irin ta Musa. Don haka idan ya yi ƙara sai wannan akwatin ya riƙa tafiya wajen da makiya suke, su kuma sai Bani Isra'ila su riƙa bin akwatin, shi yake jagorantar su, yana rarrafe yana tafiya suna bin shi. A duk inda ya tsaya to a nan ne natsuwa take, da haka za su yaƙi kuma za su ci nasara. Haka wasu suka faɗa. Wasu kuma suka ce a akwatin abin da ake nufi da sakina shine mala'iku. Akwai mala'ikin da ake kiransu da suna as-sakina, domin mala'iku ne daman an yi su na musamman domin sanya natsuwa a cikin zukatan mai mutanen kirki. Kamar da Allah ta'ala ce wa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da natsuwarsa a kansu. Wa anzala sakinatahu ala rasulihi, ya saukar da natsuwarsa a kan manzansa. To wannan sakina din wasu mala'iku ne. Suka yi hujja da hadisin wani sahabi da ake kiransa Usaid bin Hudayr, cewa wata rana yana karatun Alkur'ani sai yake ganin dokinsa yana firgita zai cire ya gudu. In ya daina karatun kuma sai ya ga dokin ya tsaya. Da ya je ya gaya wa manzan Allah, sai manzan Allah ya ce masa tilka sakina, wannan shine natsuwa, ma'ana mala'iku wanda suke zuwa suna saukar da menene natsuwa. A hadisi annabi na cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina, illa nazalat alaihim, wannan natsuwa za ta mala'iku wanda ake kiransu sakina, sannan sauran mala'iku su kuma su zagaye su. Da haka suka ce sakina din mala'iku ne. To duka dai malamai sun yi ta faɗar haka, amma abin da ya fi zama kusa shine sakina din da ake nufi shine at-taura. Fi sakinatun min rabbikum, a cikin akwatin akwai at-taura, wanda wannan ganin wannan at-taura din da wannan akwatin at-taura yana sama muku natsuwa daga Ubangijinku. A nan ana nuna maka tasirin natsuwa akan zakata. Allah ta'ala ce fihi sakinatun min rabbikum, ana cewa natsuwa wani abu ne mai muhimmanci. Duk abin da mutum zai yi in hankalinsa yana a tashe to ba zai fa'idantu da shi yadda ya kamata ba. Shi yasa yana daga cikin ni'imomin da Allah ya faɗa dangance da aure, ya ce yana samar da natsuwa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah ya halitta muku mata daga kawunanku domin ku samu natsuwa zuwa gare su. Haka natsuwa shine abin da yake mafi wato shine abin da zuciya ta fi buƙata fiye da komai. Duk abin da ɗan adam yake yi wani abu ne yake so. Duk wani motsi na ɗan adam akwai abin da yake so wanda shine yake motsa shi. Kuma mafi girman abin da yake motsa ɗan adam, mafi girman abin da ɗan adam yake so shine natsuwa. Ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Domin duk abin da zai samu, komai ni'imar da zai samu, in dai ba kwanciyar hankali to ba zai moru da ita ba. Duk dukiyarka, duk matsayinka ko mulkinka, in ba kwanciyar hankali akwai tashin hankali da rashin natsuwa da firgici, to ba za ka mori wannan mulkin ba, ba za ka mori wannan dukiyar ko ilimin ko abin da kake a ainihin takama da shi ba. Da haka Allah ta'ala ya gaya musu wannan cewa a cikin wannan akwatin akwai natsuwa daga Ubangijinku. Kuma idan muka lura sai Allah ya raba natsuwar zuwa ga kanshi, ya raba natsuwar zuwa ga rububiyarsa don ya musu ishara zuwa ga cewa kulawar da za a ba su kulawa ce ta musamman. Kulawar da za a ba su su Bani Isra'ila kulawa ce ta musamman. Natsuwa idan ta sauka akan zukata to dan adam hankalinsa zai kwanta, zuciyarsa kuma za ta faɗaɗu zuwa ga shari'ar Ubangiji. Idan ba natsuwa hatta ibadar ma ba za ka iya yi ba, ba za ka ma iya bin shari'ar Allah ba. Amma in akwai natsuwa, wannan natsuwar ita za ta ba wa dan adam damar ɗin da zai iya bin shari'ar Allah, sannan kuma ya karɓe ta hannu biyu.
Shi yasa aka ce akwai natsuwa a cikin wannan akwatin, fihi sakinatun min rabbikum. Wa qala lahu nabiyuhum, annabin sai ce da su inna ayata mulkihi, alamar da take nuna cancantar mulkinsa kuma cewa mulki ne daga Allah, an yi a ce kuma tabutu, akwatin nan ya zo muku, tabutul ahad, fihi sakinatun min rabbikum, wanda a cikinsa akwai natsuwa daga Ubangijinku, wa baqiyatun, sannan da baqiya. Al-baqiya shine al-athar min asarin ta'tazzuna biha. Sannan a cikin akwatin akwai wani burbushin abubuwan da kuke samun izza da su, wanda kuke ganin akwai dangantaka tsakaninku da iyayenku da suka gabata. Har yanzu akwai saurin dangantaka tsakaninku da kakanninku, domin a cikin akwatin akwai abin da yake nuna wata sila bainakum wa baina madikum wa hadirikum, tsakanin abin da ya shuɗe ɗinku da abin da zamanin da kuke ciki. Wa baqiyatun, da wani burbushi, wasu abubuwa masu amfani masu tsada, mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, daga abin da iyalan Annabi Musa da iyalan Annabi Haruna suka bari, wanda su ne annabawa wato na Bani Isra'ila. Abin da kuma suka bari shine ilimi da hikima, domin annabawa ba sa barin gadon dukiya. In al'anbiya lam yuwarrisu dirhaman wala dinaran, ba sa barin gadon dirhami ko dinari, wa innama warasul ilm, abin da suke bari na gado shine ilimi. Ma taraka alu Musa, abin da iyalan Annabi Musa da alu Harun da iyalan Annabi Haruna suka bari shine mai ilimi da kuma hikima. Mai littafin Al-Kashaf yake cewa ma'anarsa da aka ce wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, ya ce hiya radadul alwah, wato shine burbushin allunan at-taura, allunan nan da aka rubuta at-taura a jiki. To burbushin wa'annan allunan da suka kakkarye su ne aka tattaro aka sa a cikin mai, a cikin wannan akwatin. Allunan da Annabi Musa ya jefar suka kakkarye ɗin, to su ne aka tattara aka sa a cikin mai wannan akwatin. Da kuma sandar Annabi Musa, wanda aka tambaye shi, wato ma tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Wannan sanda ta Annabi Musa da yake yaddarwa yaddawa ta zama macijiya, to kuma ita ma tana cikin akwatin. Sannan da tufafin shi Annabi Musa, suturansa, da wani ɓangare kuma na attaura, duka yana cikin wannan akwatin. Wasu malamai suka ce hadda rawanin Annabi Haruna, rawanin Annabi Haruna duka yana cikin wannan akwatin. Yake cewa to idan ka ce su wane ne alu Musa wa alu Harun, sai in ce maka annabawa, ‘'ya'yan annabi Yaqub da wanda suka biyo bayan su, ‘'ya'yan annabi, wato zuriyar annabi Yaqub wanda suka biyo bayan Annabi Musa da Annabi Harun. Wasu malamai na cewa zuriyar Annabi Haruna ne, domin shi Annabi Musa bai bar zuriya ba. Annabi Musa ya rasu ba tare da ya bar ɗa ba. Annabi Haruna shine wanda ya bar ‘'ya'ya. To wannan alu Musa wa alu Harun, to an kira su da suna alu Musa saboda mai asaba ɗinsa ne, ba wanda zai gade shi sai su. An gane wannan tunda annabi Harun ya riga shi rasuwa, da haka wanda zai gade shi shine mai alu Haruna. Shi yasa aka ce alu Musa, su ma iyalan Musa ne, domin ƴaƴan ɗan uwansa ne. An gane wannan. Sannan wasu malamai suka ce yana halatta a ce abin da ake nufi da shi, shi annabi Musan kansa da Harunan kansa. Da ana cewa adkhulu ala fir'auna ashaddal azab, ku shigar da iyalan fir'auna matsananciyar azaba. Kenan ba a nufin shi fir'aunan ban da shi, har da shi a ciki. An gane, ya ka ce alu fulan, to har da shi yana ciki, shine na gaba. Da aka ce alu Musa wa alu Haruna, ana nufin shi Annabi Musa da annabi Harun. Suka ce kalmar al'alu din an kutso ta ne litafhimi sha'anihima, domin a kambama sha'aninsu, shi yasa aka ambaci wato alihima. Wannan akwatin ya ɓace musu kamar da muka faɗa, ya kubuce musu, an yaƙe su, an ƙwace musu shi. To sai wannan sarkin ya zo musu da shi, wanda aka aiko shi a matsayin shine sarkinsu. Sai ya kasance duk inda za su suna tafiya tare da wannan akwatin in za su je yaƙi, wanda kuma a cikin akwatin akwai natsuwa daga ubangijinsu, domin idan suna ganin wannan akwatin zukatansu suna samun natsuwa, kirjinsu ya yalwatu ya faɗaɗu, ba sa samun kunci da damuwa. A nan ana nuna maka cewa ashe akwai ayoyi masu girma a cikin wannan akwatin, a yanda ya kasance akwatin yana kunshe da abin da iyalan Annabi Musa da iyalan Annabi Haruna suka bari na ilimi da hikima da sauran allunan attaura da sandar Annabi Musa da tufafinsa da wato wani ɓangare na attaura da sauransu. Sannan ta wani ɓangare kuma akwai natsuwa ga su mutanen a cikin wannan akwatin, wanda yake sa zukatansu su samu natsuwa, su samu ƙarin ƙarfi akan ƙarfin da suke da shi. Ambatan alu Musa wa alu Harun da aka keɓanci Annabi Musa da Annabi Haruna da ambato, Suka ce saboda su biyun sun zo da risala ɗaya ne, duka biyun risala ɗaya suka zo da ita, ba wai ana nufin Annabi Musa ya zo da wata risala, Haruna ya zo da wata risala daban. Dukkanin su manzanni ne, amma sun zo da risala guda ɗaya ne. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Musa, to sai ya roƙi Allah, Allah ya sa masa mataimaki, kuma Haruna yake buƙata a sa masa mataimaki. Waje alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kathiran wa nazkuraka kathira innaka kunta bina basira. Yace ka sanya mun wato waziri, mataimaki kenan, min ahli, cikin iyalina, kuma Haruna akhi, yayana Haruna shi nake buƙata, domin Haruna wan Annabi Musa ne. An haifi annabi Harun lokacin da ba a shekarar da ba a yanka jarirai, ko kuma kafin a fara yanka su. Shi kuma Annabi Musa aka haife shi a lokacin da ake yanka jarirai, aka wa da kani ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke. To risalan su ɗaya ce. Annabi Musa shi ya roki Allah menene? Ya roki Allah a bawa Haruna matsayin me? Matsayin manzanci. Da haka wannan shine alfarma mafi girma da aka taɓa nema ma wani a duniya, a nema ma wani matsayin manzanci. Kuma Allah ya ce qad utitu su'ulaka su'ilaka, qad utitu su'ulaka ya Musa, na baka abin da ka roƙa ya kai Annabi Musa. Da haka roƙon Annabi Musa shi yasa aka naɗa Annabi Haruna ya zama mai, ya zama manzo. To sai ya zama yana kama masa. Suke cewa duk wahayin da zai zo ma Haruna yakan biyo ta Annabi Musa ne, sai isa zuwa ga Harun. Da haka shi ma manzo ne, amma kuma mataimaki ne ga annabi mai, ga Annabi Musa. Shi yasa wato aka keɓance su da ambato, aka ce alu Musa wa alu Harun, saboda sun zo da risala ɗaya. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, ya ce tahmiluhu al mala'ika, mala'iku suna ɗauke da shi. Wannan jumla ce haliya, hal ne min at-tabut, alhali mala'iku suna ɗauke da shi. Ibn Kasir yake cewa Ibn Abbas yana cewa ja'at al-mala'ikatu tahmilu at-tabut bayna as-sama'i wal ard hatta wada'athu bayna yaday Talut wan nasu yanzurun. Mala'iku ne suka zo ɗauke da wannan akwatin, suka zo ɗauke da wannan akwatin tsakanin sama da ƙasa. Akwatin yana saukowa, yana saukowa, har sai da suka ajiye shi a gaban Talut. Mutane na zazzaune, sai akwatin ya sauka, ya aka ajiye shi a gaban Talut. Wannan su yanzurun, duk mutane suna gurin suna kallo. Kaga magana ta tabbata kenan. Sai dai Ibn Ashur a tafsirinsa ya ambaci abin da Bani Isra'ila suka rubuta a cikin littattafansu, suka ambata, musamman in ka samu Sifir Samuel. Sifir Samuel, akwai wani littafi na shi Samuel din wanda aka rubuta ya ƙunshi tarihin shi Samuel din. A ciki suke cewa wannan akwatin ya zauna wajen wata 7 a hannun Falasɗinawa. Sun ajiye shi a ɗakin gunkinsu, gunkin da suke kiransa Dajon. Suka ajiye akwatin a gaban a ɗakin gunkinsu. Wannan Ibn Ashur kenan. Alusi yake cewa sun ajiye shi ne a gurin da suke bawali da fitsari saboda wulakanci. Da haka suka ajiye shi a wannan gurin, a wurin da suke ajiye gunkinsu. To kullum idan suka zo sai su ga gunkin ya faɗi, ya faɗi a kife a gaban akwatin, hannuwansa da kafafuwansa sun kakkarye. Idan suka sake gyara suka mayar, gobe in sun dawo kuma sai su sake samun gunkin ya faɗi. To da suka ɗauke shi suka kai shi wurin da suke yin fitsari daga baya, idan suka zo suka yi fitsari, da mutum ya yi fitsari sai basir ya kama shi, sai marurai su fito masa a jiki. An gane wannan? Sannan kuma noma da suke yi duka gaba ɗaya sai irin ɓerayen nan masu tone amfanin gona suka bayyana, kawai suka yi ta tone amfanin gona, duk shukar da za su yi sai ɓeraye su tone. To da abin ya kai musu inda ya kai, sai suka je wajen bokayensu suka tambaye su. Sai bokaye suka ce ai wannan akwatin ne da suke wulakanci shine ya janyo musu wannan matsalar, ba za su samu kwanciyar hankali ba sai sun mayar da akwatin nan zuwa ga Bani Isra'il. Sannan kuma kafin su mayar da shi sai sun yi gunki guda biyar, sai su yi gunki na marurai guda biyar, sannan su yi gunkin ɓeraye guda biyar, waɗannan ɓerayen da aka jarabce su da su guda biyar, domin gwargwadon garuruwan su Falasɗinawa. Su Falasɗinawa manyan garuruwan su guda biyar ne. Akwai garin Ashdod, akwai Gaza, akwai Ashqalun, akwai Jat, akwai kuma Afrun. Garuruwa ne guda biyar. To sai su gumaka guda biyar na ɓeraye da marurai, ke kowane gunki yana wakiltar wani gari daga cikin garuruwan su guda biyar. Sai su sa cikin wani, wato sai su sa cikin akwatin, sai su dora akan wani amalanke, su dora akan me? Akan amalanke, sabuwar amalanke. Sai su dora wa shanu guda biyu, sai a kada shanun, sai su tafi. In sun shiga cikin iyakar Bani Isra'ila inda suke, sai su wato ainihin ajiye wannan akwatin. Shanun za su tafi su kaɗai ba tare da wani ya raka su ba. An gane ko?
Suka ce haka za a yi a mayar da akwatin, kuma haka suka yi suka mayar da shi a cikin wannan littafin. To amma su abin da suke faɗa a tarihin wannan akwatin, an mayar da shi kafin a naɗa shi Talut a matsayin sarki, haka siyakin ya nuna. Duk da Ibn Ashur yana cewa abin da ya kawo matsalar ba su jera kissar yadda ta zo ba ne, ba su kawo kissar bitartib ba ne, amma haka ya zo a cikin littafin, sai da akwatin ya fara zuwa sannan aka yi maganar mulkin Samuel. Wannan kenan. Amma munan mai Allah ya ce mana? Tahmiluhul mala'ika, ba a ce tahmiluhul baqaratani ba, sai aka ce mala'iku suke ɗauke da shi. Duk da Ibn Ashur ya ce ai ana iya haɗa su, ta iwa mala'ikun ne suka raka shanun, mala'ikun ne suka raka shanun suka tafi har suka dan an saki shanu ai ba za su iya zuwa da kansu ba. Mala'ikun ne suka raka sama, ya ce mala'iku ne guda huɗu suka raka su suka tafi, sai da aka zo garin su Talut din sannan aka ajiye a dakar a gaban shi Talut kin. Da haka ya ce kaga ana iya haɗawa. To amma abin da yake shine tabbatacce, mala'iku ne suka kai, shine abin da ayar ta nuna, tahmiluhul mala'ika. Ga wannan mu'jiza ce ga wannan annabin, sannan kuma karama ce ga shi wannan ainihin Talut din. Kalmar al mala'ika, mala'ika alamun ne gaibi kamar da muka sani, wanda an halicce su da haske. Bayani ya gabata a cikin inda muka yi maganar mala'iku a cikin wannan sura, ba sai mun maimaita ba. A nan akwai tabbatar da mala'iku, cewa mala'iku abu ne samammu da Allah ya ce tahmiluhul mala'ika. A cikin faɗin Allah tahmiluhul mala'ika akwai dalilin da yake nuna cewa akwatin babba ne. So ake nuna maka cewa akwatin ƙato ne, shi yasa aka ce mala'iku suna ɗauke da shi. Sannan ana nuna cewa mala'ikun nan jiki ne, tunda an ce suna ɗauke da shi, an nuna cewa mala'ikun nan wata halitta ce mai jiki. Masu cewa mala'iku wani abu ne na hankali ko wani ruhi ne wanda baya da jiki, rauhanai ne, ba jiki ba ne, rauhanai ne, kamar da wasu suke cewa, wannan magana ce mai rauni ko magana ce rusasshiya, domin Allah ta'ala ya nuna mana cewa mala'ikun nan jiki ne. Ya ce ja'ilul mala'ikati rusula uli ajniha, Allah ya mayar da mala'iku manzanni ma'abuta fika-fikai, kaga suna da me jiki. Sannan a hadisi manzan Allah sallama yana cewa ya ga mala'ika Jibril a suransa da Allah ya halicce shi yana da fuka-fukai ɗari nawa? 600. Kaga ya nuna cewa mala'ikun nan menene? Jiki ne. Annabi ce ya gansu fuka-fukai guda 600 duk sun toshe duk sararin samaniya. Wani ya nuna cewa mala'ikun nan jiki ne, ba wai wani abu ne na hankali, sannan kuma ba rauhanai ba ne wanda ba gangar jiki ba. Allah ta'ala ya ce inna fi zalika la'ayatan lakum, lalle a cikin wannan akwai aya gare ku. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al mala'ika, mala'iku suna ɗauke da akwatin, suka zo suka ajiye shi gaban Talut. Ci inna fi zalika, lalle a cikin wannan la'ayatan, akwai aya lakum a gare ku. Aka ka ayatan bin nasbi dan ano cewa ismu inna ne mu'akhkhar, la'ayatan lakum, inna fi zalika la'ayatan, ayatan ismu inna ne. Abinda ake ishara zuwa gare shi da aka ce fi zalika shine at-tabut, wannan akwatin da mala'iku suke ɗauke da shi, wanda a cikinsa akwai natsuwa da sauran burbushin abin da iyalan Annabi Musa da Haruna suka bari. A cikin wannan abin da aka yi na dawo muku da wannan akwatin akwai aya, akwai aya daga Ubangijinku. Akwatin da shi Talut ya dawo muku da shi babbar aya ce, babbar alama ce da take nuna cancantarsa ga mulki, shi ya cancanta ya jagorance ku. A nan akwai tabbatar da wato abin da ake son a tabbatar da abubuwan da ake ƙarfafa zance. An tabbatar da wannan ayar da abubuwa da ake ƙarfafa zance ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ta hanyar tikrar, ta hanyar maimai, ta hanyar maimai. Aka ce inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu, sannan kuma aka ce inna fi zalika la ayatan lakum. Wannan tikrar din ta'akidi ne. Sannan kuma abu na biyu aka ƙarfafa da abin da ake ƙarfafa zance da su, wanda shine inna da kuma lamun. Inna fi zalika, kaga inna harfu taukidin ne, harfu taukidin ne. Inna fi zalika la ayatan wato lakum, inna fi zalika la aya. Kalmar la aya, wannan lamun din da ya shiga cikin kalmar aya, shi ma kuma lamun taukidi ne. Kaga wannan an yi ta'kidi da adawatu taukid da ano cewa wannan abin da ya faru tabbas abu ne daga Allah. Inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum mu'minina. Lalle wannan abin da ya faru na dawo da wannan akwatin da abin da aka yi bayanin nan duka, lallai tabbas aya ce a gare ku, ku bani Isra'ila. Amma fa in kuntum mu'minin, idan kun kasance masu me? In kun kasance masu imani, ma'ana idan kun kasance ma'abuta imani. A nan ana tabbatar da cewa wato aya masu amfanuwa da ita su ne muminai, wanda suke amfanuwa da aya su ne muminai. Ya ce inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin, aya ce gare ku in kun kasance mumin. Ashe ayoyin Allah Ba kowa yake amfanuwa da su ba sai wanda yake mumini, sai masu imani. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ambaton Allah da ayoyin Allah suna amfani ne ga masu imani. Sannan kuma a nan ana nuna falalar imani, cewa imani shine mafi girman abin da yake kasancewa wato mafi tasiri wajen amfanuwa da ayoyi. Imani shine mafi tasirin abin da yake sa ka amfanu da ayoyin Allah. Ba za ka amfana da ayoyin Allah ba sai in kana da me? Sai in kana da imani. Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Zaka imani shine sinadarin da yake sawa a amfana da ayoyin Ubangiji. Sannan a nan ana nuna cewa dan adam a duk lokacin da imaninsa ya karu, to fahimtarsa game da ayoyin Allah da kuma hadisan manzon Allah ma zai karu. Imaninka yana karuwa, fahimtar ayoyi yana karuwa, fahimtar ka game da ayoyin Allah da kuma fahimtar ka game da sunnar Manzon Allah yana karuwa. Imani yana karuwa, fahimtar ka tana me? Tana karuwa. Domin shi abu idan aka alakanta shi da wata sifa, to wannan abun yakan karu da karuwar sifar, kuma yakan ragu da raguwar sifar. An alakanta amfanuwa da ayar da imaninsu. Idan imani ya karu, amfanuwa da ayoyin zai karu. Idan imaninsu ya ragu, amfanuwa da ayoyin zai ragu, fahimtar su game da ayoyin wato ainihin zai ragu. Don haka a duk lokacin da imani ya cika, to amfanuwar mutum game da ayoyin Allah zai fi girmama, ya fi cika. Haka kuma fahimtarsa game da ayoyin zai fi cika. Da wannan sai mu fahimci cewa Alkur'ani mai girma ya hakaito mana cewa wa'innan mutanen wanda su ne Bani Isra'ila, annabinsu ya zo musu da hujja wadda take mafi ƙarfi, mafi bayyana, da dalili wanda yake mafi tabbata, wanda yake wato ainihin ƙarfafa shi game da abin da yake kiransu zuwa gare shi, wanda yake ƙara masa ƙarfi game da abin da yake kiransu zuwa gare shi cewa gaskiya ne. A nan duk an yi haka don a sama musu mafita game da halin da suka samu kansu a ciki, domin haka al'amarin rayuwa yake. Idan bala'i ya game al'umma gaba ɗaya, to kowa zai haukace, tunaninsa zai kiɗime wajen neman ina mafita take. Idan kaga abu ya faru, mutane ba su damu ba, manyan mutane, shugabanni ba su damu ba, to abu ne wanda bai shafi kowa da kowa ba, wataƙila ya shafi talakawa ne kaɗai. Amma idan wani abu ya faru wanda ya zama ya shafi kowa, da masu kuɗin da talakawan da masu mulkin duk ya shafe su, to zaka ga an haukace wajen me? Wajen neman mafita, wajen neman mafita. Shi yasa lokacin da Bani Isra'ila bala'i ya zo ya afka musu gaba ɗaya, aka ƙwace 'ya'yansu da 'ya'yan manya da 'ya'yan sarakuna da duk an kwashe su a matsayin zuriya, wato ganima. An ribace garuruwansu, an ɗauke ɗan akwatin da wane ne, sai suka haukace wajen me? Neman mafita. Suka je wajen neman, a wajen annabinsu suna neman a sama musu me? Mafita. To inda a ce abin ya shafi talakawa ne kaɗai, to za ga ba za su damu ba. Amma wannan manyan mutane ne, manyan ne suka je suna neman mai mafita. To haka al'amarin rayuwa yake. Hatta a yau zaka ga idan wani abu ya faru, in dai ya shafi talakawa, wata cuta za ta bullo, ya zama wannan cutar talakawa take kashewa. Ma ɗauki cutar nan ta cizon sauro, zaka ga ta fi kashewa talakawa. Manyan mutane suna cikin gidaje da sauro ma ko ya yi hauka ba zai gitto ta gidan ba. Kaga ba su damu da a magance maganin wato cutar cizon sauro ba, alhali tana kashe miliyoyin mutane a ƙasa, dubban mutane a ƙasa. Amma wata cuta da za ta bullo wadda gaba ɗayanta za ka ga in aka yi lissafin mutane da ta kashe ba su kai adadin abin da cutar cizon sauro take kashewa ba. Amma da yake cuta ce tana shafar kowa da kowa, hassa manyan ba ta bar su ba, to za ga ita aka fi damuwa da ita, aka fi mayar da hankali da damuwa da haukacewa da wane ne a kanta. To wannan alama ce daga Bani Isra'ila mun ga wannan. Idan abu ya shafi al'umma duka an fi damuwa a kai, amma in ya shafi wasu ɗaiɗaikun mutane daga ba a damuwa a kai. Shi yasa suka haukace suke neman mafita, kuma annabin ya sama musu mafita. Allah ta'ala yake cewa a cikin ainihin wannan ayar, ya ce wa qala lahum nabiyuhum, kuma annabinsu ya ce da su, inna ayata mulkihi, lallai abin da yake shine alamar mulkin sa, an ya atiya kuma tabutu, akwatin nan ya zo muku, fihi sakinatu min rabbikum, daga Ubangijinku, fihi sakinatu min rabbikum, a cikin sa akwai natsuwa daga Ubangijinku, wa baqiyatun, da wani burbushi, mimma taraka alu Musa wa alu Harun, daga abin da iyalan Annabi Musa da iyalan Annabi Harun suka bari, tahmiluhu mala'ika, zai zo muku mala'iku suna ɗauke da shi. Inna fi zalika, a cikin wannan abin da ya faru, la'ayatan, lalle akwai aya, babbar alama, lakum, a gare ku, ku Bani Isra'il, in kuntum mu'minin, In kun kasance muminai. Wannan alamar ta isa ku gamsu cewa Taluta shine ya cancanta ya zama shugaba. A nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.